Shugaba Tinubu zai sha mamakon ƙuri'u daga jihar Kano a zaɓen 2027 da sauran yankin arewacin Najeriya. Cike da ƙwarin gwiwa, Malam Umar Idris Shu'aib, makusancin na tsohon shugaban jam'iyyar APC a Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje, ya bayyana wa jaridar Punch cewa Shugaba Tinubu zai lashe akasarin ƙuri'un ne saboda ɗimbin alherin da ya yi wa mutanen yankin, musamman ma na Kano. A cewarsa, tsawon lokacin da Shugaba Tinubu ya shafe ɗauke da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da jagororin Arewa da kuma manufar siyasa mai kyau, su ne suka baiwa jam'iyyar APC irin ƙarfin da take da shi a yankin. Ya kuma ce Shugaba Tinubu ya kasance mai tsayawa Arewa a koyaushe, saboda haka babu ko shakka al'ummar arewacin Najeriya ba za su watsa masa ƙasa a ido ba, za su biya bashin kyautatawar da ya yi musu idan lokaci ya zo. Kazalika, ya bayyana tasirin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje a matsayin jigo wurin ƙarfafar jam'iyyar APC a yankin na Arewa, duk da cewa a halin yanzu baya kan kujerar shugabancin jam'iyyar na ƙasa. Wannan na zuwa ne bayan 'yan kwanaki da Shugaba Tinubun ya maye gurbin shugaban hukumar zaɓen Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu da Joash Ojo bayan da ya sauka daga muƙamin, yayin da kuma ake daf da buga gangar siyasar ƙasar ta shekarar 2027. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.